Sai ce wa kana ashaddahum iza'an lirrasuli Abu Jahal. Wanda ya fi su tsananta ƙiyayya ga Annabi shine Abu Jahal, wa Abu Lahabin da Abu Lahab, wa Uqbatu bin Abi Mu'ayt da Uqba dan Abi Mu'ayt, wal Walid bin Mughira da kuma Walid dan Mughira. Wa'innan dankara dankaran kafiran baƙaƙen arna suna daga cikin kafiran farko da suka tasa Annaba a gaba. Duk wani wanda zai cutar da Annaba a bayansu yake. Kuma abin mamaki, wasu daga cikin 'yan uwansa ne na jini. Aka ce daga cikin cutar wanda Abu Jahal, wanda shi ne ya fi tsananta cutarwa ga Annabi, an ce wata rana ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama hanya zai je masallaci. Dama an ce in sun gan shi zai je masallaci ne, sai bakin cikinsu da damuwa ya tashi a kansa. Da ya je ya ga Annabi zai tafi masallaci, ya je cakumi wuyan Annabi, ya ma Annabi warning cewa kar in ƙara ganin ka ka wuce nan wai da suna za ka je sallah. Yana cikin wannan sai Allah ya saukar da kalla la illam yantahi. Allah ce la nasfi an bin nafi nasiya. Allah ce nasiyatin kazibatin khadiya falyada unadiya sanada uzzabaniya. Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ka masa biyayya. Wallahi idan Abu Jahal bai daina abin da yake ma Annabi ba, Allah ce sai mun kama wato ainihin wato gashin goshinsa, nasiyatin kazibatin, wacce take maƙaryaciya, khadi'a, mai hawa kan saban Allah. Allah ya ce idan mun danke shi, falle da unadiya, ya kira wanda ya isa ya kira, sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kirawa zabaniyawa. Allah ya ce kalla la tudihu wasjud waqtarabi, kar ka masa biyayya akan abin da yake maka gargaɗi akai, ka fada kama Allah sujuda, ka kusanci Allah kawai, ba ruwanka da shi. An ce banda wannan ma akwai lokacin da ya shirya ya ce idan Muhammad ya zo wucewa wajen nan zai je Ka'aba ya sallah, wallahi sai na nemo dutsen da da ƙyar zan ɗauka. Ma'ana sai ya nemo dutsen da da ƙyar zai ɗaga shi ya ɗora aka. Kaga akwai nauyi kenan. In je in fuskanci Muhammadu a lokacin da ya faɗi sujuda, Allah in danƙara mishi aka sai ya tafi lahira. Ya faɗi wannan maganan kuma maganar ta isa kunnan wa? Kunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce shi kuma ko shakka babu ba zai fasa ba. Kuma billahi lazi idan ya ce zai taho ya aikata abin da zai yi, wani maruwa ya cewa aka yi cewa ya sai ya taka wuyan manzon Allah. Inda ya faɗi ya sujuda sai ya taki wuyan manzon Allah. An ce ya faɗa haka, Annabi ya ce kuwa in ya tabbata akan abin da ya ƙudurta zai yi, kuma ya faɗa haka, wallahi ko shakka babu idan ya taho mala'iku za su taho, kuma ƙuru-ƙuru za ku ga mala'iku sun kama shi za su yi jahannama da shi. Aka ce kuma shege kafasa, ai ba a gaddaman kokowa a inda me, a inda ƙasa, a inda ba ƙasa nan da ake gaddaman kokowa. Tunda ya ga yana ganin zai iya, Annabi ya ce kuma bismillah, kuma sallan ba za a fasa ba sai an yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya, su ko mushrikai suka ce to su ko yau suna so su gama mala'iku. Ai abin su ka san an ce faɗan da babu ruwanka daɗin kallo gare shi. To da haka su so suke su zama 'yan kallo, tunda Abu Jahal ga abin da ya faɗa, shi ma ga abin da Annabi ya faɗa, to su su ga ina ƙarshen damban zai tsaya. Aka ba ka tara ana kallo, Annabi ya zo zai tafi ya tafi. Abu Jahal na zai ya ce to ga mutumin naka fa ya wuce, ka tabbatar da abin da kake so ka aiwatar. An ce ya yunƙura ya tafi zai je ya farma manzon Allah, aka ce sai aka ga ya dawo baya a guje. Da aka ce me yasa ka dawo baya, ya ce tab, Allah na ga wani abun tsoro ne da ban taba gani ba. To da Annabi ya sallan shi ya gama, shine Allah ya saukar da wannan ayan domin ya gaya ma Annabi cewa ba yadda za a iya cutar da shi, ya ci gaba kar ya masa biyayya.
Da aka gaya ma annabi cewa meye Abu Jahal ya gani ya gudu, annabi ya ce wannan abin da ya gani mala'ika ne, kuma wallahi da ya kusanto ko wallahi da dangan shi zai yi. To don haka yana daga cikin irin abin da ya tama annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai sanda ya taba tura Ibn Mas'udin ya ce wata rana muna zaune cikin masallacin Annabi, muna zaune cikin masallaci, sai Abu Jahal ya ce wa zai iya zuwa ya ɗauko mushen dabba wanda ya riɓe ya tsutsa ya je ya samu Muhammadu cikin masallaci yana sallah ya ɗora masa a baya. Aka samu wani marashin arzikin cikinsu ya miƙe, shine izin ba asa ashkaha, ya ɗauko ko mushen. Lokacin sahabbai ba su da yawa, ba wanda ya isa ya zo ya ce zai iya hanawa. Ibn Mas'udin ke faɗin haka. Ya ɗauko mushen nan ya zo ya samu annabi daidai ya yi ruku'u ya yi sujuda, ya lafta ma annabi wannan mushen a baya, tana wari ga tsutsa. Annabi bai ɗago ba, babu wani sahabi da ya iya runkurin ya cire ma annabi wannan abin, saboda lokacin ba su da yawa, cikinsu bai wuce, duka yawansu bai wuce cikin yatsu ba. Ba wanda zai iya tunkara saboda kowa yana tsoron ya je a bakin ransa. Aka ce haka annabi ya tsaya cikin sujudan nan dogon lokaci bai dago ba. Wacce ta taho ita ce na Fatima, Allah ya kara mata yadda. Ta taho ta shigo masallacin da ji labari ga abin da aka mai mahaifinta, ta shigo tana kuka. Ita ta cire wato ainihin mushen ta watsar, ta kakkaɓe ma mahaifinta abin da ya faru. To shi yasa ake mata laƙabi da Ummu Abiha. Wato in an ce Ummu Abiha, uwar mahaifinta, ma'ana uwar babanta kenan. An ce an sa mata wannan sunan ne saboda yawan hidiman da take ma annabi, ta zama tamkar uwa a gare shi. To shi yasa ake ce mata Ummu Abiha, ko kuma a ce mata Bintu Abiha, saboda kulan da yake bata, sai a ce yar babanta ko kuma uwar babanta. To kaga Abu Jahal irin wannan matakan ya ɗauka. An ce banda wannan ma ya taɓa zuwa ya ciyo bashin wani mara haƙuri. Kasa akwai wanda ka ce bashin shi yana da haƙuri, akwai wanda kuma bai da haƙuri na muskala zarra, ko na kwana ɗaya ba zai daga maka ba. Abu Jahal ya je ciyo bashin shi, ya zo ya nemi wannan mutumin, ya zo ya nemi Abu Jahal ya bashi bashin da ya ci, ya ce ba zai bayar ba. Mutumin nan ya je ya samu wasu manya-manya daga cikin manyan Ƙuraishawa, ya je kai ƙaran Abu Jahal, ya ce gashi Abu Jahal ya ci bashi na ya iya bani. Ya suka ce ba wanda ko zai iya amsa maka wannan bashin in ba Muhammadu ba, ka je wajen shi. Kaga ana neman haɗa mai rikici, ka je wajen Muhammadu shine kaɗai zai gaya mishi ya ji. Mutumin nan ko kawai sai ya tafi wajen annabi, yana zuwa ya je samu annabi, ya ma annabi terere aka. Annabi ya ce lafiya? Ya ce Abu Jahal ya ci min dukiya na, don haka na zo na kawo ƙaranka wajen shi, na kawo ƙaran shi wajenka, da haka ka ɗauki mataki, ni wallahi sai an ban kuɗi na. Sai annabi ya ce to mu je wajen Abu Jahal din a baka kuɗinka. Ya je ƙofa gidan Abu Jahal ya kwankwasa. Abu Jahal wai yana bacci. Ya ce waye? Annabi ya ce Muhammadu ne, tunda Muhammadu suke kiran shi, ba wata kima suke ganin shi da shi ba. Sai ya fito, sai yana fitowa sai ya ga annabi da wanda yake bin shi bashi. Annabi ya ce wannan bawan ya kawo min karanka cewa, wannan bawan Allah ya kawo min kara cewa da Allah wai ka ci ka amshi wani abu baka biya shi ba, ka taimaka ka biya shi mana. Ya ta yawo da kai a gari bai kamata ba. Kun san me Abu Jahl yayi? Ya ce kai kuɗinka na wajen Muhammadu, tuntun na bashi, da aka kakka sake ka rabu da annabi sai ya baka kuɗinka. Da haka ne kuɗinka bai hannuna yana wajen Muhammadu. Kaga ya haɗa me? Mutumin nan ya tsaya ma annabi cewa sai ya bashi kuɗin shi. Ƙarshe annabi shi ya biya kuɗin. To ya zai wannan duka yana daga cikin salon wa. Shi yasa abin da annabi yake iya ɗauka ba kowane ɗan adam ne ke iya ɗauka ba. To shi yasa za a ga a cikin halittar da Allah subhanahu wata'ala ya masa, kai ka ce kamar ma ba sahun cikin 'yan adam yake ba, kai ka ce sahun mala'iku yake, saboda abin da ɗan adam bai iya ɗauka gaba ɗaya a rayuwarsa annabi yana iya ɗauka. Akwai abin da in an kawo shi kai ka san ba wani a duniyar nan da ya isa ya ɗauki wannan abu, amma sai ka ji an kawo labarin annabi ya ɗauka ya haƙura.
Shi yasa aka ce tunda annabi yake a rayuwar shi bai taɓa ɗaukan makami ko abin duka yayi duka da ita ba in ba filin yaƙi ba. Yayi duka annabi bai taɓa yi ba, sai dai filin me? Sai dai filin jihadi. Kuma annabi tun da yake bai taɓa kisa ba sai kisan mutum ɗaya a wajen yaƙi. Kaga ba za a ruwaito wani sahabi ya kashe mutum 100, wani ya kashe 70, wani ya kashe kaza, amma annabi tun da aka ruwaito mutum ɗaya aka yi ruwaito annabi ya kashe tun tsawon rayuwarsa, tun jihadinsa. To kasancewa mutum ne simple person, kuma mutum ne wanda yake da tawalu. To wannan yana daga cikin cutar wanda Abu Jahal ke masa. Hatta cutarwan ma ya kai ga idan annabi zai tafi da'awa cikin kasuwa da inda mutane suke da'awa, Abu Jahal sai bi shi a baya. Sai ya bari annabi ya gama fudu ba ya yi bayani ya ce na zo muku da annabta ne ku amsa, sai ya ce kai ku kalle ni, ni dan uwan shi ne. Ƙarya yake yi, kar ku yarda da shi. Yana bin annabi da inda yake ya bi annabi ya kareta shi. Wa Abu Lahab da Abu Lahab, shi Abu Lahab mun riga mun gaya muku irin abubuwan da ya same shi a rayuwar shi.